Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da usuli. Akwai wani matsalar da malumma na usulul fiqh suke ce mai istinbat. Istinbat shine ka doki hukuncin abin da ya faru wanda yake ya faru da farko, she wani abu kuma ya faru daga baya, she ka auna na farkon ka doki ka yi ma wanga wanda ya faru na bayan hukunci in sun dace. Wanga ya halatta, ja'iz, maluma sun yarda ana yanke hukunci da haka. Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalilinsa da mu jawo hadisi ɗaya, aya kuma ɗaya da zancen maluma, shi mu aje abin magana. In ka duba a Sahihu Muslim, an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake azumi ranar Litinin? Shi manzon Allah ya ce ma mai tambaya, zaka yawmun wulidtu fihi, ina azumi ranar Litinin ne saboda rana kenan da aka haife ni ciki. Kenan ranar haihuwar na da muhimmanci wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don haka wai yake azumi ran Litinin don murna rana kenan da aka haife shi. To in Annabi ya yi azumi ranar Litinin saboda rana kenan da aka haife shi, nashi murnan kenan azumi. Mu ba mu yi azumi, za mu tara jama'a ne, mu raba abinci, mu karanto tarihinsa, tabi'unsa, mujizozinsa. Don in shi ya yi azumi, wani lokacin da gaya masa ban zo ban ci abinci ba, kuma zo kuma ku ci abinci ba. Kun ga ina zaune tun da safe har zuwa wani lokaci ban ci abinci ba, shi kuma ku ci. A'a, ni ana ciyar da ni ta inda ba ciyar da ku. Shi yasa in shi ya ce nashi murnar ranar haihuwar shi azumi, kaka ce to me yasa ba ku azumi? Mu abinci za mu ci, a raba ma jama'a, mu tara masoya, mu gaya musu wane ne manzon Allah. Kaga Annabi ya ce yana azumi ranar Litinin saboda rana kenan da aka haife shi, ranar da da muhimmanci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, Abu Lahab ya tabbata nassin Qur'ani ya ce muna yana wuta. Bayan mutuwarsa an gan shi, aka tambaye shi ya ka samu Allah, ya ce duk alkawarin da aka mai na azaban nan ya ce ya iske lahira, sai dai ranar Litinin Ubangiji na sauwake mai azaba, ana shayar da shi ruwa daga wannan yasan sanda. Ya ce wannan kuma ban samu wangan alfarma ba she domin randa kuyangana Kuwaiba ta zo ta gaya min cewa matan ɗan uwana Abdullahi ta haihu. Da tambaya mai aka samu, aka ce ɗa namiji. Ta zo ta gaya mai haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Murna da wanga labari, shi ce ki tafi, daga yau na ƴantar da ki. Ran Litini wanga abu ya faru. To kowane Litini in ya kai, Allah na sauwake mai azaba. Shine wani malami ke cewa iza kana haza kafiran jaa zammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukhallada. In wannan kahuri kenan wanda zargensa ya zo cikin Alkur'ani, Allah ya tsine mai, ya la'ane shi, ya ce cikin wuta zai dawwama. Ata annahu fi yawmi ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada. Ya tabbata cewa Abu Lahabi kowane Litini ana sauwake mai azaba don yin murnar rana ɗaya da aka ce an haifi Annabi Muhammadu. Shi malam ya tambaye ta fama zannu bil abdi allazi tula umrihi bi Ahmad masruran wa bata muwahhidan. Me kace da bawan da tsawon rayuwar shi yana murna, yana ƙara jama'a a yi maulidin manzon Allah, kuma ya mutu yana mai kadaita Allah? Ashe kai ne mafi cancanta ga rahman Allah. Ke sa maulidi wannan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da usuli. Hatta shehun munkirai Ibnu Taymiyya Ya yarda cewa maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da usuli. In ka nemi littafinsa mai suna Iqtida'us Siratul Mustaqim, ka buɗe shafi 266, 266, ka ga maganar da yayi cewa abin da wasu shashin mutane suke yi ko kwaikwayo da nasara a cikin girmama annabinsu. Ya ce wanga abu dai kusan a zamanin manzon Allah aka yi faɗi a nashi fahimta, annabi bai yi ba, salafu ba su yi ba. Ya ce amma ba kuma abin da zai hana. Kaga yin zancen adalci, ba abin da zai hana. Za mu kawo nassin Qur'ani guda da ke tabbatar da ingancin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce muna cikin Alkur'ani akan hakkin Banu Isra'ila, mutanen Annabi Isa sun ce: "Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Mutanen Annabi sun ce: "Allah, mun roke ka." Suka ce ma Annabi Isa ya roƙan musu Allah ya saukar musu da teburu da abinci. Shi Annabi Isa ya roki Allah, ya ce: "Allah, ka saukar mana da tebur da abinci daga sama domin ya zama murna gare mu da waɗanda za su zo bayan mu." Shi Annabi Isa ya roki Allah, aka saukar musu da teburi da abinci. Shi ya kasance an saukar musu da shi ranar Lahadi. Shi yasa she Nasara, Christians, suka riki ranar Lahadi ranar godiyarsu gawa ga Allah. Kuma kowane shekara ya zama abin murna. Su waɗanda aka yi abin kan idonsu sun yi murna, waɗanda suka zo bayansu sun riki wannan rana suna murna. Don Allah, saukan teburin ya fi samun Annabi Muhammadu. To saboda shi, in dai ya halatta in Allah ya maka wani abin ni'ima, ka iya karki wannan rana ka gode ma Allah, ka yi murna a kai, to ba ni'ima babba da Allah ya ba mu kamar samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya kamata burki wannan rana abin murna, abin farin ciki. Wanga hujja kenan kan maulidin Annabi. Maulidin waliyai fa, Annabi ya ce a cikin hadisi: "Man arraha mu'minan faka annama ahyahu." Duk wanda ya tara jama'a ya karanto musu tarihin wani mu'mini bawan Allah, ya kara musu soyayyen shi saboda tarihin shi da suka ji, wai Allah zai baka lada kamar kara yadda shi.
Allahu akbar.
In mun zauna aka karanto tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da kai da ka karanta da waɗanda suka saurari, za ku tashi wurin nan kaman kun rayar da waɗannan waliyai. To ina matsayin wanda ya rayar da mutum ɗaya? Allah ya ce: "Man ahya min ajli zaka tabna ala bani annahu man qatala nafsan bighayri nafsin faka annama qatala an-nasa jami'a." Wanda ya kashe rai ɗaya, laifin shi kamar ya kashe duniya ne baki ɗaya. Wa man ahyaha, wanda ya rayar da rai ɗaya, faka annama ahya an-nasa jami'a. Ladan ka wurin Allah kamar ka rayar da mutane ne baki ɗaya. Annabi kuma ya ce duk wanda ya ba da tarihin mu'mini, to za a bashi lada kamar ya rayar da shi. Hada billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.